Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 23. Bayan ta gama talgawar ne ta rufe tukunyar, ta ƙara gyara wutar, sannan ta nufi a tsakiyar gidan nasu, a inda ake ajiye turmi, ta ɗauki daddawa da citta da tafarnuwa, ta shiga yin dakan kayan yajin da za ta yi amfani da su idan ta gama tuwon da za ta yi miyar kuɓewa busasshiya. Ta fara dakawa ne kuwa, sai ga sallamar malam ya shigo shi da Shirem a tare, fuskar tasu ba yabo ba fallasa. ‘Yar ƙaramar barandar da ke a ƙofar ɗakin nasu malam ya zauna a kan tabarmar da ke a shimfiɗe a wurin. Shi kuma Shirem ɗin ya zauna a kan wata ‘yar ƙaramar kujera. Kallon su Hanne ta yi bayan ta amsa musu sallama, ta ce, "Malam, har an shigo? Sannu da zuwa." "Yawwa Hannatu, sannu da aikin." Na ce ba, ya faɗa da alamun cewa Hannatun ko za ta taho. "Yawwa," ita ma ta ce, sannan ta ajiye tabarmar ta zo a kusa da malam ɗin ta zauna tana cewa, "Gani malam." "Yawwa Hannatu, dama magana ce akan yarinyar nan Ummu Sulaim da yaron nan Shirem yake neman aure. Kuma kin san duk yadda muka yi akan cewa na ce da mahaifiyar yarinyar nan da su kawo ta domin mu bincika abin da ke damunta a jikinta da maneman aurenta ke rasuwa a kanta duk lokacin da zancen aurensu ya yi nisa. Domin kuwa zai iya kasancewa ɗaya ne a cikin biyu, wala Allah an yi mata sammu ne, ko kuwa tana ɗauke da namijin aljani wanda yake son ta a jikinta da yake karkashe mutane masu neman ta da aure. To shi ne ɗazu suka taho ita da mahaifiyarta, duk da kasancewar ma ita mahaifiyar tata da suka zo ɗazu a tare, ta tabbatar min da cewa ita ɗin yayar mahaifiyarta ce da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Allah ya yi ma mahaifiyarta rasuwa ita da yayyanta ita Ummu Sulaim ɗin tun tana 'yar shekara 5 da haihuwa. Daga baya kuma Allah ya karɓi mahaifinta wanda ya kasance ita ta riƙe ta tun a wannan lokacin har zuwa yanzu. Ta yi min bayanin komai, sannan kuma na bincika yarinyar. Wallahi Hannatu sammu ne na tashin hankali a kanta. Aljani ne aka turo mata, wanda shi ba ma son ta yake ba, kawai an turo shi ne don ya hana ta aure, ya dinga kashe duk wani wanda zai ƙaunace ta da aure. Amma alhamdulillah, na ba ta magunguna na sha da turare da shafawa. Hatta ruwan wanka idan za ta yi, na ba ta garin maganin da za ta yi amfani da shi a wurin wankan kafin ta yi. Sannan insha Allahu, idan ta fara amfani da shi, ta kuma sha rubutun da na bata, insha Allahu rabbi komai zai bar jikinta. Idan ya so idan ta sami lafiya daga bisani, idan mun tabbatar da komai yayi, sai a yi zancen nema wa Shurem ɗin aurenta. Insha Allahu rabbi ba abin da zai faru da shi sai alkhairi. Ba kuma wanda ya isa ya ga bayan wani a duniya, mutum ko aljani, sai face da izinin Allah. Don haka ba abin da zai faru da mu sai alkhairi. Sannan ina so ki ci gaba da addu'a, Allah ya kawo mana alkhairi, ya kuma ba wannan mareniyar yarinyar lafiya. Numfashi Hannatu ta sauke, sannan ta dubi malam ɗin ta ce, "Wallahi malam, a farko hankalina ya mugun tashi da zancen wannan yarinyar da wannan yaron yake so. Na kuma ƙyamaci wannan lamarin, kuma na tsani wannan yarinyar. Amma a yanzu na bar komai a wurin Ubangijin Ka'aba, domin wannan yarinyar da a matsayin ‘ya take a wurina, sam ba zan taɓa jin daɗi idan ya kasance ana ci gaba da gudunta ba. Duk kuwa da kasancewar ya zama dole a guje ta, saboda ba wanda yake son mutuwa, sai dole idan ta same shi sai ya tafi. Amma tun da har zuwa yanzu an gano matsalar an kuma ɗora ta akan magani, to Allah ya ba ta lafiya. Sannan idan har ta sami waraka, ba zan taɓa hana Shirem aurenta ba, domin ba wanda ya isa ya kashe ko ya raya sai Allah. Sannan dama wannan matsalar ce ta sa nake gudun haɗa komai da yarinyar ba komai ba, saboda ana shaidunta ɗabi'u kyawawa." Hanne ta ƙarasa zancen a cikin tausayi da girmamawa a wurin mijinta, wanda kuma sosai malam ya ji daɗi da yadda matar shi ta ƙara fahimtar komai a rayuwa mai sauƙi ne a wurin Allah duk tsananin wahalarsa. Kallonta ya yi shi ma a cike da fara'a, ya ce, "Gaskiya na ji daɗi da samun wannan zantukan a wurinki. Allah ya sa mu dace, ya kuma ba ta lafiya da musulmi baki ɗaya. Sannan shi wanda ya yi mata wannan illar, ko ba a faɗa ba sai Allah ya saka mata, don haka Allah ya mana jagora." Da amin malam shi da Shurem da sai farin ciki yake suka amsa. Sannan Hannatu ta tashi ta ci gaba da dakanta.
Sannan su kuma Malam da Shirem suka ci gaba da taɓa hirarsu. A gidansu Malam Hadi. A zaune magidancin yake a ɗan tsakar madaidaicin gidan nasu a kan kujerarsa da ya saba zama a kowace safiya bayan gari ya waye ya gama azkar ɗinsa na safe. Wanda tun da Allah ya halicce su a duniya, shi da matarsa Amina, Allah bai taɓa ba su haihuwa ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa a lokacin da yayar Amina ta rasu mai suna Halima, ita da yaranta biyu, ta bar Ummu Sulaim kaɗai a duniya a wannan lokacin. Wanda wannan dalilin ne ya sa Amina ta roƙi mijin yayar tata da ya ba su Ummu Sulaim ɗin domin su riƙe. A cikin sa'a kuwa ya ba su yarinyar ba tare da sun sha wahala ba, wanda wannan shine asalin riƙon da Amina take yi ma Ummu Sulaim ɗin. Sun riƙe Ummu Sulaim tamkar 'yar da suka haifa a cikinsu tsakani da Allah, sannan gashi bugu da ƙari yarinyar ta kasance marainiya, sannan kuma gashi wannan larurar da take fama da ita tun lokacin da ta fara zama budurwa, to ba dama wani ɗa namiji ya furta mata so bai zama sanadiyar rayuwarsa ba. Magani kam an sha neman sa, amma Allah bai ƙare wahalar ba har zuwa yanzu. Wanda gashi tun ana zuwa neman aurenta har an fahimci sakamakon duk wanda ya furta mata so shine mutuwa. Kowa ya ja baya da ita, wasu kuma har tsoronta ma suke. Magana iri daban-daban a wurin mutane a game da Ummu Sulaim ɗin. Ga baki ɗaya yarinyar ta zama abin ban tausayi da wannan jarabawar rayuwar tata. Amma a haka suke ci gaba da addu'a da neman magani a wurin malamai har zuwa lokacin da Allah zai warware mata. Wanda da yawan masu ba da magani idan Amina ta ɗauki Ummu suka tafi ake yawan ce musu tana tare da iskar aljani ne wanda yake watakila ko yana son ta ne, wanda a haka rayuwar ta ci gaba da tafiyar musu. Daga cikin ɗaki Amina ta fito, hannunta riƙe da maganin da Malam Almustapha ya bayar na sakawa a cikin ruwan wanka. A bakin murhun gawayin da ke a tsakiyar gidan ta nufa, da tukunya ke kai abin da ke cikinta har yana tafasa. Bokiti Amina ta ɗauka, ta juye ruwan zafin da ke kai, ta surka ta zuba garin maganin ta motsa, sannan ta ce, "Ummu, Ummu." Amina ta faɗa da ɗan ƙarfi, da alamun kiran nata ta fito da ɗan hanzari. "Na'am Umma," cewar Ummu Sulaim, sannan Amina ta ce, "Zo ga ruwan wankan na haɗa miki da maganin da komai, ki tafi ki. Allah ya sa mu dace. Ni kam ina ganin haske a wannan maganin wallahi. Zo ki je ki kin ji? Dan ba a bori da sanyin jiki." Amina ta ƙarasa zancen, tana ɗaukar bokitin ruwa ta kai ma Ummu Sulaim har ƙofar banɗakin, sannan ta kulle sauran maganin, ta nufi cikin ɗaki ta ajiye. Ba kuwa ɓata lokaci, a cike da girmamawa Sulaim ɗin ta ɗauki ruwan, ta je ta yi wankan maganin ta fito, wanda dama wannan shine karo na uku kuma na ƙarshe da za a yi a wannan wankan maganin ya ƙare. Da fitowarta a bayin, kafin ta ƙaraso a wurin su Amina, sai ta dinga jin jiri na ɗaukar ta, wanda a cikin hanzari kuwa ta yi saurin dafe kanta. Amina na kallonta, suna ƙoƙarin su yi magana da ganin Ummu Sulaim ɗin na dafe kai ba su yi aune ba, sai gani suka yi ta zube a ƙasa. A cikin wani zafin nama game da hanzarin da su kansu ba su san cewa suna da shi ba, suka ƙarasa a wurin Ummu Sulaim, tamkar masu wasan tsere ita da malam ɗin. Cike da fargaba Amina ta rungume Ummu Sulaim, tamkar za ta fasa kuka, tana girgiza ta tana kiran sunanta. Tashin hankali kam duk ya bayyana kansa a fuskokinsu, wanda Allah ya ɗauki sonta kamar me ya ɗora musu a ransu. Duk da kasancewarsu masu ɗan ƙaramin ƙarfi, bai hana sun yi iya ƙoƙarinsu a wurin kula da ita ba, daidai iyawarsu, ta ɓangaren ilimin addini da na zamani gwargwadon iko. Ci gaba da kiran sunan Ummu Sulaim ɗin Amina ta yi, ita da mai gidan nata. Gashi a zahiri ita Ummu Sulaim ɗin ba a cikin suma take ba, a farke, amma tsabar juyawar da kanta ke yi yana sarawa ne ya sa wani jiri taso mata da wani fitinannen ciwon kai. A cikin wani tashin hankali malam ɗin ya dubi Amina, ya ce, "Kin ga Amina, ina ji duk a cikin aikin maganin nan ne, amma abin da nake so shine yanzu ki sauri ki tashi ki shirya mata, na samo mai ɗan sahu ya kai mu a wurin Malam Almustapha. Tunda ya ce komai aka gani to a gaggauta sanar da shi ko a kawo ta mu dawo a wurinsa a ranar da aka kammala shan maganin." Malam Hadi ya ƙarasa zancen yana fita daga cikin gidan ba tare da ya jirayi amsar Aminar ba. A cikin kuka Amina da ke rungume da Ummu ta dinga girgizar ta, amma abin ya ci tura, domin kuwa ga ta nan dai ita ba a suma ba kuma ba a farke ba. Kallo ɗaya idan ka yi mata kasan bata a cikin hayyacinta. A haka dai Amina ta tashi da sauri ta shiga ɗaki, ta ɗauko rigar ta Ummu ta cire hijabin da ke jikinta, ta buɗe zip ɗin rigar ta saka mata, sannan ta mayar mata da hijabin, ita ma ta sako nata hijabin. Ta riƙe ta da nufin ta tashe ta a tsaye. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, Ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba, insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.